Jama'a, assalamu alaikum. Da Allah ku taimaka ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sauti, sannan ku yi mana comment da like, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwar su burbuɗo muku labarai da kuma shirye-shirye. Ina alfahari da ku, masoyanmu.
To fa duniya, ina za ki da mu ne bayan auren Ummi Rahab da Lilin Baba? 'Yan bakin ciki, ko in ce 'yan hasada masu zamba cikin aminci, ha'inci, makirci, shishigi da ƙara kwai a faranti suna ta ƙara yin yawa game da wannan auren. Ko auren Abubakar Bashir Mai Shadda ba a yi mai ba kamar auren Lilin Baba. Daman al'adar Bahaushe ce, idan mutum ya abu ba a taɓa ce mai san barka, dole sai an kawo lapses. To san barka ma ta yawa ya take zama, balantana Allah wadai. Mutane da dama sun hau fejin su, musamman ma wannan karan da fejin TikTok ya zama feji ne na kowa ya hau ya faɗi ra'ayinsa akan auren Lilin Baba da Ummi Rahab. Wasu da dama suna albarkatan auren, wasu kuma suna ganin kamar auren daman an yi shi ne domin cin amana, auren ba zai yi lasting ba. Ba mu muka faɗa ba, muna turmu ma muna yaƙi da masu faɗar irin wannan sakamakon duk abin da zaka faɗa, ka faɗi alheri. Wani matashi a shafinsa na TikTok ya fito ya ce shekara 3 kacal ko shekara 5 ya ba wa auren Ummi Rahab da Lilin Baba. Tur da wannan bakin hali nasa. Wannan matashi, an samu wasu matasan suna can suna mai tofin alatsi ne, suna ta gaya mar abin da Allah ya ce, fal yaqul khairan aw liyasmut. Wannan aure da na Lilin Baba da Ummi Rahab ba a taɓa samun auren da ya samu ƙalubale ba irinsa a social media. Ko auren Bashir Mai Shadda da suka yi alagidigo, ma'ana dai rawar alagidigo da matar tasa Hassana Muhammad, abin ya keta yanar gizo-gizo, ba a irin wannan korafin ba. Turka shi kuma daman al'adar 'yan adam ne, musamman malam wanda suke shafin TikTok, mutane ne masu neman ɗaukaka da neman suna, ta dole mutum yana yin abin da hankali zai dawo kansa. To a garin neman gira ana iya rasa ido. Shi baki daman in ya san na faɗa bai san na mayarwa ba. Wani abu da zai ba wa mutane mamaki guda ɗaya ne, auren Ummi Rahab da Lilin Baba ya tsokane wa mutane a masana'antar Kannywood ido. Hakan ne aka ce wai ba kowanne jarumi ne ya je auren Ummi Rahab da Lilin Baba ba. Ko menene dalili? Biyo mu, mun zo da hujja mai kwari har ƙarshen bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel, daure dan uwa kai mana subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da ke masana'antar Kano cikin sauƙi. Kowa ya san Ummi Rahab da Lilin Baba, kuma kafin Ummi Rahab ta soyayya da Lilin Baba, jarumi Adam A Zango, dan haifaffen garin Kaduna, mawaƙi kuma sannan kuma jarumi a masana'antar Kano, shi ya so ya auri jarumar, amma sai dai kawai an yi wa Adam A Zango wata fassara ne ta musamman cewa yana da sakin aure. Mai sauraro, shin da gaske ne wannan? Mu ba ma iya yanke hukunci ba, Allah shi ya bar wa kansa sani. Wai daman an ce ai Allah kaɗai ya san karatun bebe, sai shi ɗan uwansa bebe. Wannan dai tambayar mun ban muku ita. Batu na gaskiya, batu na biyu, auren Ummi Rahab da Lilin Baba ya samu ƙalubale, kuma daman duk abin da babu ƙalubale a rayuwa zaka ga bai fiye karko ba. Ai an yi hira ta musamman, sannan mun yi tattaki mun yi hira da shi angon Ummi Rahab, ma'ana da Lilin Baba, har garin Kaduna. Ya ce mana a hirar da ya bayyana mana wacce za mu sa muku yanzu, ya ce mana ka rabu da 'yan kunji kunji da masu ƙalubale. Daman wannan kalubalen shine matakin nasara. Babu wani abu da kaga a rayuwa ya ci gaba bai sami 'yan kalubalanci ba. Kuma masu cewa zan rabu da matata Ummi Rahab, insha Allah sai sun ji kunya. Ni da Ummi Rahab mutuka raba, kuma na yi wa Ummi Rahab alkawarin cewa zan rayu da ita, zan mutu da ita, ita ma kuma taimin wannan alkawari. To gaskiya idan ku haka ne, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa maganar Lilin Baba ta zama gaskiya, Allah ya sa Ummi Rahab ta zama matarsa ta har abada. Ku masu labarin kanzan kurege na cewa Ummi Rahab ba za ta wuce shekara 3 ko 5 ba za ta fito, bakin ku ya sari ɗanyen kashi. Allah ya sa Lilin Baba ya ba ku kunya. Turƙa shi. Wani abu kuma a masana'antar ta Kano da yana faruwa, yayin da Dauda Kahutu Rararan waƙa, wanda ake walakabi da jami'ar waƙa, ya sa gasar waƙoƙinsa ana nan ana ta yi, har manyan jarumai ma sun fara yin waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara. Wato dai Rarara ya zama shakundin. Kowa ya sani dai ba kowa ne ya fiye yin jam'iyyar APC ba, amma gasar da Dauda Kahutu Rarara ya sa bana ya hargitsa matasa, saboda an sa mota uku, iPhone guda bakwai. Na ɓangaren TikTok ma mota uku, iPhone guda bakwai. Hakan ne yasa mutane da dama suka ringa yi. Wanda ma ya fi ƙarfin abin zaka ga yana yi. Ko menene hujja salo da yasa aka yi wannan abin, Allah shi ya bar wa kansa sani. Har yanzu dai gasar tana nan tana trending. Daman tsawon sati 2 aka bayar a ringa yin wannan gasar, sai dai har yanzu akwai wasu matasa na gefe da suke zage-zage akan wannan gasa da aka sa. Amma wai an ce mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. Duk da dai mu kawai addu'a za mu yi wa 'yan Najeriya, Allah ya zaba musu shugabanni na gari, masu adalci, masu kishi, masu tallafa talakawa. Allah duk wanda zai Taimaki musulunci da musulmai. Allah ka ba musulmai shi. Allah Ubangiji ka ba 'yan Najeriya. Allah ka karya kafirci kuma da kafirai. Mu dai ba za mu iya cewa komai ba. Fatan nasara ga 'yan Najeriya. Haka dai kuma abu yake ta faruwa a manhajar TikTok din ma. Akwai wata sabuwar rigima ta kullo tsakanin Murja Ibrahim Kunya da Ummi da Zainab. Ita Ummi dai an fi saninta da Ummi Ingallo, ita kuma Zainab, Zainab Ajagayu. Wani suna da ake gaya Ummi Ingallo da ake cewa jujjuya shi. Matasa ne kuma mata wanda suka yi shura a masana'antar, ko kuma in ce a manhajar ta TikTok din. Duk a cikin su wayannan matasan ba 'yan mata. Inda kwanaki aka sha rigima da Murja Ibrahim Kunya cewa ta yi aure har tana da 'ya'ya biyu, amma ta fito daga gidan mijinta take rawar alagidigo, take rawar Ingallo. Amma yanzu Murja Ibrahim Kunya ko da yaushe ta zama 'yan rikici, rikici take yi, yau ta yi da wannan, gobe ta yi da wannan. Abin da zai baka mamaki, abin da zai baka al'ajabi, mutane masoya Murja Ibrahim suna ganin akan gaskiyarta take yin rikici, saboda yanzu tauraruwarta ne take haskawa, ludayinta ne yake kan dawo da ita da wani Idris wanda ake wa laƙabi da Mai Wushirya. Turkashi wani abu da ya je ya dawo, rikici ya balle ne. Zainab Ingallo wayanda suke rawa ne, rawar iya shege, rawar tata rashin mutunci. Duk wanda ya nemi ya gaya musu gaskiya ko ya gaya musu su gyara, duk da dai an ce gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba, sai a zama makiyinsu, abokin rigimar su. Daman abin da babu ruwanka daɗin kallo ne da shi. Hakan dai Murja Ibrahim Kunya ta kundin bala take cewa za ta gyara musu, dole sai sun zama daidai. Haka ne to rigima fa ta ɓarke yanzu, a junansu suke ta zage-zage, suke zagi ta uwa ta uba. Wanda Allah ya rufa mai asiri, ina shi ina wani zage-zage? Ana neman halak yacce za a rufa kai asiri, ku kuma kuna neman ku tona kanku asiri. Iyayen da suka haife ku, madadin ku saka musu da alkhairi, kun zo kuna saka musu da zage-zage. Ko da yake duk wanda dama ka ga yana irin wannan abin, ya fi tsare kafarsa, ya fi tsare kansa. Mu da fatan nasara da fatan Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Ubangiji Allah ya sa komai za mu yi, mu yi shi domin turbar addinin Musulunci. Wannan abin yana ciwo musu tuwo a ƙwarya, yacce mutanen suke shiga rigar Musulunci suke iya shegen su. Kai, wannan manhaja ta TikTok dai ta zama kawai gida biyu maganin gobara. Idan kana buƙatar dariya, zaka shiga TikTok. Idan kana buƙatar a baka haushi, zaka shiga TikTok. Haka ne ma masana suka kira ɓangaren TikTok da mentality hospital. Mun gode.